Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Auren Wata Tara, wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba zan matsa ba, idan ke baki san darajar ɗan adam ba ni na sani. Me yarinya ta yi miki don zalunci za ki mata irin wannan marin? Don kina tutiya da arziki? Ki fa sani arzikin nan da kike taƙama da shi Allah ne yake rabawa ga duk wanda ya so. Su ma talakawan ba su suka yi kansu ba, Allah ne ya yo su haka. Haka masu arzikin ma duka yin Allah ne. A kan me za ki dinga wulaƙantar da na ƙasa da ke don dai kawai suna ƙarƙashin ki? Wani banzan kallo Amira ta watsa mata kafin ta ce, Allahu Akbar. Ke kuma yaushe kika fara wa'azi ba mu da masaniya? Banza Cucu ta yi mata. Tare da kama hannun 'yar aikin suka yi waje. Kuɗinta 20K da ke handbag ɗinta ta bata tare da bata haƙuri. Kafin ta dawo inda ta sami MD haka ta bar shi kamar komai bai faru ba. A ranta ta ce, wallahi har da laifin yaya da ya bari matar nan take iskanci yadda ta so. Bata kuma waiwayar Amira ba, ta yi wucewarta ɗakin da take sauka. Tana jan tsakin haushi da tsanar halin Amira. MD ko sai bayan barin Cucu wajen ya rufe Amira da faɗa akan abin da take ba ta kyautawa. Nan ta tubure ta ce wallahi ko me zai ce sai dai ya ce, amma in dai akan wannan ne yanzun ta fara. Ganin ɓata bakin shi ne zai yi rabuwa. Ganin ɓata bakin shi ne ma zai yi rabuwa da ita. Kwanan Cucu 2 a gidan, wanda kamar a ƙaya ta yi shi ta koma gida. Ko da ta koma ta ba wa Ammi labarin abin da ya faru. Girgiza kai tayi ta ce, rabu da ita, duniya ce. MD ko yana nan yana lissafin kwanakin da ya rage wa su Cucu su koma makaranta.
Kowa idan zai koma makaranta baƙin ciki yake na rabuwa da gida, banda Zara da ke ɗokin komawarta school, don wannan karon ba ƙaramar takura ta sha ba wajen Mama Rabi. Ba bugu amma akwai zagi da baƙaƙen maganganu ga ayyuka. Duk da wannan baya damunta saboda ta saba. Yau ne komawarsu school, wanda tun da safe ta shirya bayan Baba ya sallame ta da abin da ke aljihun shi. Duk da da ƙyar ta amsa, nan ya mata nasihohi kamar yadda ya saba yi mata. Bayan fitar shi ba jimawa ita ma ta shirya. Sosai ta ji daɗin rashin ganin Mama Rabi a gidan, don yanzu ta tarki yawo gidan su Asma suka wuce. Inda daga can suka wuce tasha suka hau motar Zaria. Minti 50 mai kyau ya kai su har hostel bayan sun huta. Wayar ta Zara ta janyo tare da danna wa Cucu kira ta ce, ya dai daughter, mun fa shigo ba mu gan ki ba. Daga ɓangaren Cucu ta ce, haba, daman na fi son sai kun zo na zo, ni ma ga ni nan tahowa. Gobe daman na gama packing ɗin, ga ni nan tahowa gobe. Daman na gama packing ɗin komai na. Ok, to muna kallon hanya, ki gaishe da Ammi. Za ta ji, zan faɗa mata insha Allah. Washegari Cucu ta shirya ta taho makaranta, wanda direba ne ya kai ta. MD bayan ya shigo gidansu ganin bai ga Cucu ba ya sanya shi tambayar Ammi ya ce, ina Cucu? Ina Cucu wai Ammi? Ai ta koma makaranta tun ɗazun kenan, ba ta yi maka bankwana ba? Auta kenan. Wani abin sai ita. Na fa zata ta yi maka bankwana. Girgiza kai ya ce maybe ta kira wayata tana kunne. Ko da ya tana kulle. Ko da ya koma gida tun a hanya yake jin cikin farin cikin da ya rasa dalilin shi. Kwana 2 da komawar Zara school MD ya rasa ta hanyar da zai je Zaria. Ga hankalin shi da ya tashi, kiran da Hajiya ta yi mishi ta ce ya saurari zuwanta. Kar ya zaci ta manta. Duk da Amira bata fiye damuwa da halin da mijinta ke ciki ba, amma wannan karon sai da ta tambaya. Ta ce, Honey, lafiya wai? Kallonta ya ce, me kika gani? Na ga kamar akwai abin da ke damunka. Numfashi ya ja ya ce, nothing, kawai tafiya ce ta kama ni ne Germany, to bana son na tafi na bar ki ne. Shi ya sa, saboda zan yi kewarki. Murmushi Amira ta yi cike da jin daɗi ta ce, kai Honey, sai ka shiryo ka fara tafiye-tafiye, ka yi tafiyarka wallahi ba komai. Ni dama America nake son komawa, na gaji da zaman Najeriya. Da mamaki MD yake kallon ta, a tunanin shi za ta ce sai dai su tafi tare ne ko ta kawo ƙabali da ba'adi, amma ya ga cikin sauƙi kamar ma so take ya tafi. Girgiza kai kawai ya ce, ko irin kewar nan tawa ba kya jin zaki yi, ko kamar ma so kike na tafi? Shigewa ta jikin shi ta ce, ba haka ba ne Honey, ka san na fi kowa son ka da ƙaunar ka da kuma kishin ka. Ka san babu abin da zai hana ni kewarka, kawai dai na ji daɗin tafiyar taka ne saboda za ka bar ƙasar nan.
Ta sa ido ‘'yan mata su daina kalle min kai, shi ya sa. Can Germany ɗin ba ‘'yan mata kenan? Haɗe fuska ta yi ta tare da cewa ai dai na san yadda ba ka kula ‘'yan mata a nan, can ma ba za ka kula su ba. Zancen ki kenan Amira, kullum magana ɗaya. Ya ci a ce tsawon shekara 10 kin san waye mijinki. Kin san sarai babu macen da ta isa ta ruɗe ni. Ke kaɗai ce tal, daga ke ba ƙari, to me za ki dinga tada jijiyoyin wuya kullum magana ɗaya? Kishiya, kishiya. Kin san dai ina yi miki kishiya. Kin san dai ina yi miki kishiya tsawon shekarun da muka yi da ke. Da zan miki kishiya da tsawon shekarun da muka yi da ke da na yi, ko kuma da kin taɓa samun labarin ina da ‘'yan mata ko budurwa. To wa za ki dinga damun kanki? Sosai Amira ta ji daɗin kalaman mijin nata, da murmushi a fuskarta ta ce na san da haka mijin da babu kamar sa, ina son har kullum ka dinga riƙe min amanata. Please MD, wallahi ka san ba na son kishiya, ina son ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa min kishiya ba ko da bayan raina ne, please. Wallahi ina jin da ka yi min kishiya gwara a ce ga ranar mutuwata, ta fiye min sauƙi. Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka. Rungume ta jikin shi MD ya, duk da ba yau Amira ta saba irin wannan maganganun ba. Amma yau ɗin nan ta karyar masa da zuciya. Ya san duk maganar da ke fitowa bakinta da gaske take. Ya san ba ƙaramin so Amira take yi mishi ba. Lallashinta ya shiga yi sosai cikin kwantar da murya da kalamai masu daɗi, har ya samu ta yi shiru. Da dare ko da ya ga ta yi bacci, tashi ya zaune ya kasa zaune ya kasa tsaye. A ran shi ya ce why Hajiya za ki mana haka, me yasa kike son ki ruguza min farin cikin mata? Ina ruwanki da rashin haihuwata? Tunda ke kina da yaran, meye ruwanki da nawa? Me yasa kike ƙoƙarin tarwatsa farin ciki na da na matata? Iska ya fesar mai zafi, zirga-zirga ya fara a tsakiyar ɗakin. Tabbas dole ne ya samu mafita cikin sauƙi. Ga yarinyar ma da Jabir ya ba da shawarar mafita da ita, ba mafitar sai ma ƙara rikice abubuwa da ya yi. Tsaki ya ja a ranshi ya ce tabbas dole ne yarinyar nan ta yi ciki ko tana so ko ba ta so, don ba zan taɓa jurar ganin Mira cikin wani hali ba. Kwata-kwata kanshi ya ƙulle ta ko'ina ya hasaso sai ya ji ba mafita. Dole dai yarinyar nan da Jabir ya maƙala masa ita zai samu mafita ta hanyar ta. Bai samu bacci ba sai can cikin dare bayan ya gama nafilfiloli da addu'o'i akan Allah ya kawo masa mafita a cikin rayuwarsa. Washe gari ko da ya tashi asuba har lokacin da ya dawo daga masallaci Amira bacci take. A hankali ya hau tashin da ta ƙi tashi. Da ta tashi sai ta koma. Cikin ɗaga murya ya ce wai ba za ki tashi ki yi sallah ba? Amira, kin sani sarai ba na son sallar safen nan da kike. Cikin gigin bacci ta ce don Allah ka rabu da ni, ba na yi. Duk da ya yi mamakin yaushe ta fara period sai ya tunanin ko cikin dare ya zo mata. Ƙyale ta ya shiga wanka, bayan ya fito ya shirya cikin shigarsa ta ƙasaitattun kayan da ya saba. Sai baza ƙamshi yake. Yana cikin duba wasu document a kan makekiyar kujerar da ke ɗakin. Ya ga tashinta. Kallo ɗaya ya mata ya ci gaba da abin da yake. Yana ganin sanda ta fito bayan ta yi wanka. Yana kallon ta sai da ta gama shirinta tsaf. Har da kwalliya sosai, ya yi mamakin ganin ta ɗauko hijab da darduma ta yi kabbarar sallah. Ya san wannan ba shi ne na farko ba da take hakan, amma ya rasa dalilin da ya sa yanzu yake ganin ɗabi'un nata a wani kala. Tunowa ya yi da Zara, yarinya ƙarama, amma bai taɓa ganin lokacin sallah ya wuce ta ba. Shi har mamaki yake yadda yarinya ƙarama take da wannan ibadar. Don wani time ɗin yana jin ta raba dare take tana ƙiyamul laili, shi kanshi ya san duk ƙoƙarin shi na ibada yarinyar ta shanye shi, ta dame shi. Yana cikin wannan tunanin kuma sai ya tuno da ƙira'ar ɗayan yarinyar da muryarta ta kasa barin ƙwaƙwalwarsa. Lumshe ido ya don shi a rayuwarsa yana son ya ga mace mai ilimi, musamman ta haɗa biyu, na addini da kuma na boko. Ya san dai Amira ɓangare ɗaya ya yi sa'a tana da ilimin boko da wayewar da duk taron da ya je da ita na manya da manya ko ƙasashen ƙetare ba ta ba sa kunya, tana fidda shi kunya. Dan ba shi da shakkar ko ina ya je da ita sai dai inda ta samu tangarɗa ɓangaren ilimin addini. Yana cikin wannan tunanin ya ji ta gefen shi ta rungumo shi ta ce sannu honey, good morning. Morning too dear. How was your night? Fine. Ta ba shi amsa kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ɗago ya kalle ta ya ce Amira, me yasa kika raina addini haka? Sau nawa zan yi ƙoƙarin sauya ki daga kan wannan muguwar ɗabi'ar? Tashi Amira ta yi tare da fara ƙunƙuni ta ce wallahi honey, wallahi honey ka tarki ‘yar cewa kwanan nan.
Wanda da ba ka da shi. Abubuwan da baka magana a kansu da yanzu komai nai sai ka ce ban yi ba daidai ba. Ban san me zai yi ba ya yi daidai. Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin da kallo ya bi ta kafin ya maida idon shi ga aikin da yake. Ya ce Allah shirye ki. Ni kam na ce amin. Ba a yi awa guda ba ya ga shigowar ta ɗakin tare da akwati. Ta yafa bel ɗin doguwar rigar. Aka kallon shi ta ce, "Honey, na fa shirya." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ina zuwa?" "America." Ta ba shi amsa kai tsaye. Duk da mamakin abin da ta faɗa amma bai nuna mata ba. Allah ya kiyaye. Ya ba ta amsa. To haka kawai za ka ce ba rakiya ba komai. Sai sannan ya ɗago ya kalle ta ya ce, ni da ban san da tafiyar taki yanzu ba kuma baki ji addu'a na yi ba. Me kike son na ce? Ba tare da ta ƙara cewa komai ba ta je ta yi hugging ɗin shi tare da bashi peck a kumatu ta ce, "Bye honey, sai mun yi waya." Tana gama faɗar hakan ta bar ɗakin tana sauri. Sai bayan fitarta da awa 3 sannan MD ya fita. Escort ɗinsa suka biyo shi, ɗaga musu hannu ya yi. Motar shi da ba kowa ya san shi da ita ba mai tinted ya hau kafin ma ya horn security sun buɗe masa gate. Ya wa motarsa key sai Zaria. Ko da ya isa gidansa ya nufa, duk da ya ga gidan yana buƙatar shara da mopping don ya fara ƙura. Tunani ya dinga yi yadda zai haɗu da yarinyar don yana tunanin buƙatar ta. Wani tunani ne ya faɗo masa. Me zai hana ya yi irin waccan dabarar da ya yi na kiran Malam Umar ya ce a kira masa Zara Yusuf don ya riƙe sunanta ya ɗau. Cikin ikon Allah ya san ta, sai kuma ya tuna kar malamin ya yi zargin akwai abin da ke tsakaninsa da yarinyar. Don ya lura da irin kallon da yake masa. Tsaki ya ja ya ce, laifina ne da ban amshi lambar ta ba. Wani tunani ne ya faɗo masa, kiran direban da ya ɗaukar mata wanda zai dinga kai ta school ya yi. Bayan ya ɗauka ya amsa gaisuwarta a taƙaice. Ya ce, don Allah ka riƙe yarinyar da kake ɗaukowa daga makaranta? Daga ɓangaren direba ɗin ya ce, i ranka ya daɗe. Okay. Gobe ina son ka je school ɗin lokacin tashinsu daga lecture ka ce ni na aiko ka ka ɗauko ta. To shi kenan ranka ya daɗe, an gama. Daman ɗan Zaria ne kuma bai san MD ba a fuska amma ya san shi a baki. Washegari Zara fitowarsu daga lecture kenan sun fito harabar da za su wuce hostel ta ji an ce Hajiya. Bata amsa ba saboda bata yi tunanin da ita ake ba, ci gaba da tafiya suka yi, ganin hakan ya sanya driver ɗin bin su. Ya ce, ranki ya daɗe, ina yini? Yusuf ne ya kalle ta ya ce, da ke fa yake daughter. Kallonsa ta yi sai ta kalli direban duk da da farko bata gane shi sosai ba ta ce, lafiya? Cikin girmamawa ya ce, lafiya ƙalau Hajiya. Daman Alhaji ne ya turo ni ya ce na ɗauko ki. Na ce maki na ɗauko ki na ce maki shi ya aiko ni. Numfashi Zara ta ja tare da sauke ajiyar zuciya irin an dame ta. Ta ce, ka ce masa na ce ba zan zo ba. Cikin girmamawa ya ce, umarni ne ya bani Hajiya, don Allah ki daure ki shigo. Ni ma saƙo na baka ka kai masa. Ta faɗa tana yin gaba hango su Cucu da ta yi. Yusuf dai tsaye yana mamakin me hakan ke nufi. Kallon direban da ya yi tsaye ya ce, lafiya dai ko malam? Lafiya. Ya ba shi amsa daidai lokacin da wayarsa ta yi ringing. Dubawa ya ga oga ne sosai hankalinsa ya tashi a sanyaye. Ya ɗaga daga ɓangaren MD ya ce, ba su tashi ba ne? A sanyaye direban ya labarta wa MD yadda suka yi da ita. Tsaki daga ɓangaren MD ya ja ya ce, ka ba ta wayar. Ranka ya daɗe, ta bar wajen fa. Ba ta yanda za a yi a bi ta da wayar. Kallon Yusuf ya ce, i to ga wani nan wanda na gansu tare ƙila shi zai iya sanin yadda ya yi ya kai mata wayar. Sai da MD ya ja numfashi kafin ya ce, zan kira nan da 5 minutes, ka tabbatar an kai mata wayar. Yana faɗar haka ya katse kiran. Kallon Yusuf da ke shirin barin wajen ya ce, don Allah abokina ko za ka yi min wani taimako? Ka miƙa wa yarinyar da ta bar wajen nan wayar. Shiru Yusuf ya yi. Dan maza ba sa shiga hostel ɗin mata kuma ya ga har ta shige hostel. Hango su Asma a wajen da ya yi ya sanya shi amsa ya ce, ba damuwa, bari na ba 'yan uwanta su kai mata. Yawwa abokina, na gode. Su Asma na ƙarasowa Yusuf ya miƙa wa Asma wayar ya ce, don Allah Zara za ki miƙa wa wayar idan kun shiga. Ba tare da sun kawo komai a ransu ba ta ce okay. Suna shiga lokacin Zara na danna waya, gado Cucu ta je ta haye tana mai da numfashi don kanta ke ciwo. Miƙa wa Zara ƙaramar Nokiyar Asma ta ce, ga shi aka ce wai a baki. Da mamaki Zara ta ce, ni kuma? Bata ƙarasa maganar ba saƙo Sakamakon ringing ɗin da wayar ta yi. Kallon lambar ta ga an rubuta Oga a jiki. Kallon Asma ta ita ma ta kalle ta ce, ki ɗauka, ina jin ko waya ce za ki yi da wa kuma. Zara ta faɗa tana turo baki. Ki amsa ki ji ko meye, cewar Asmi. A sanyaye Zara ta yi picking call ɗin, jin shiru ya sanya ta cewa, hello. Cikin sanyayyiyar muryarta daga ɓangaren MD sai da ya lumshe ido, jin shiru ya ƙara sanya Zara cewa, hello, ko ba a ji? Nan ma shiru. Ba amsa. Dubawa ta ga lokacin ba a katse ba, cike da jin haushi ta ce, zan fa kashe tunda ba za a yi magana ba. Sai sannan MD ya yi ƙarfin halin cewa, hi. Sai da gaban Zara ya bada daram jin muryar da ta jima ba ta ji ba. Saurin fuskewa ta yi tare da haɗe rai tamau ta ce, waye? Mijinki ne, ya ba ta amsa kai tsaye. Waro ido Zara ta kafin ta turo baki kamar yana gabanta ta ce, ni ai ba ni da miji, budurwa ce. Daga ɓangaren MD murmushi ya ce, to mijinki na wata 9. Hararar wayar ta yi kafin ta maida kunnenta tana turo baki ta yi shiru. Can bayan few second ya ce, na turo a ɗauke ki kin ce ba za ki zo ba, why? Ta tsinkayi muryar shi, ba na ra'ayi. Ra'ayin me? Zuwan. Ok, to ni ina ra'ayi. Tsaki ta ja a ranta ta ce, ɗan rainin wayo kawai, to ba zan zo ba. A fili kuwa cewa ta yi, sai ka haƙura. Ban san hakan ba. Haƙurin? Eh, to sai ka yi kuka. To sai ka yi kuka. Duk da bai son yin dariya sai da ya ɗan yi. Wanda har ta jiyo daga wayar ya ce, kina son ganin kukana? Gyaɗa masa kai tai kamar tana gabansa. Magana za ki yi? I, saboda me? Dan na ga zai yi maka kyau. Ko mu dan na ga zai yi maka kyau ko muni zai maka. ‘Yar dariya ya ce, ai ko har abada ba za ki ga kukan nawa ba. Hmm. Idan kuma na gani fa ka ce me? Ƙasaitaccen murmushi ya saki ya ce, ba ma za ki gani ba ai har abada. Banda dai cika baki, idan kuma na gani fa? Sai ka ji kunya fa. Sai ka ji kunya ko? Murmushi ya ƙara saki ya ce, daga ranar da kika ga kukana zan mallaka miki katafaren gidana da ke Abuja wanda na fi ji da shi a duka gidajena. Dariyar da bata shirya ba Zara ta fashe da shi, duk da cuce hankalinta bai kansa sai da ta ɗago ta kalle ta. Bare Asmu da ke gefenta. Cikin murmushi ta ce, ni kuma na yi maka alƙawarin insha Allahu sai na ga kukanka. Ok, haka kika ce? Haka kika ce kenan? Mm. Murmushi ya saki ya ce, ki rubuta ki ajiye, kai ma ka rubuta ka ajiye. Ta mayar masa, na ji, yanzun dai ki biyo direba please. Wai me zan yi maka idan na zo? Har zai mata tsawa sai kuma ya tuna lallashinta yake son ya yi ta zo. Cikin ƙasa da murya ya ce, ina son ganin ki ne. Hmm, haka dai ka ce. Haka ne ma ai, ki biyo shi please, zan duba, ta faɗa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, sai kin zo mami. Murmushin da bata shirya saki ba ta saki jin ya kira ta da sunan da idan ya kira ta ta rasa dalili take jin daɗin sunan. Bayan ya katse wayar, kallon ta Cucu ta ce, da wa kike waya haka? Na san dai ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.